Cewa akwai soyayya tsakanin ma'aurata a tsakaninsu, wanda auren soyayya suke yi. To a duk lokacin da aka ce ana zargin mata ta wa mijinta abin da bai dace ba, ko kuma shi mijin ya ma matarsa abin da bai dace ba, to yakan tasar da hankalin al'umma ƙwarai da gaske, domin a ga duk irin soyayyan da suka yi ya kai su ga aure. Ko a makon da ya gabata ne fa an zargi wani magidancin da kashe matarsa a nan garin Mahuta a garin Kaduna, wanda ya bawa al'umman wannan yanki na garin Mahuta mamaki ƙwarai da gaske, a sai ana zargin miji da kashe matarsa. To ko da jin wannan labarin ne fa kuwa mun isa wannan garin Mahutan da ke garin Kaduna. To ko da isan mu ne ko mun ga wannan gawan matan a kwance, wanda ake zargin mijin ya kashe ta. Mun zanta ga su 'yan uwan matan da ake zargin mijinta ya kashe ta, sun bayyana mana labarin da suka samu.
Sunana Suwaiba, ƙanwata ce, sunanta Nafisa. To ni ba unguwar nan ma nake ba, na ana gida ne aka kira ni aka gaya min cewa ga abin da ya faru da ita. Ai wai an daure mata igiya a wuya kuma ta rasu. To mu tabbatar da wanda ya mata ba dai tukunna. Ana cewa mijinta ne tunda ba a gan shi ba. A nan gidan take zama. Sunan shi Nuhu. Yarinyar su guda ɗaya ne mace.
Sunana Muhammad Bashir. Kai marigayiya ni uba ne a wajenta, uwarta da ita da ni ubanmu ɗaya. To hakikanin gaskiya dai kan ni a rashin jituwan da na ji tun bara ne. Kuma suka zo wurina na sulhunta su, komai ya yi shiru. To da lokacin ko wai za ta je gida ne. Shine shi kuma bai amince ba, ita ta ce lalle sai ta je gidan. Can kauyen mu daga Jos, mu yan Jos ne. Eh, gadi ne yake yi, shi ma mutumin Jos ne. Ita shekarunsu da yin aure sun yi kamar shekara 6 zuwa 7 daidai yin aure. Eh to auren soyayya ne, tunda ba nan ne suka yi auren ba, daga can kauye ne suka yi auren. Dama ta taba zuwa nan, saboda suka yi auren ita ta dawo nan, sai mijin ya biyo ta nan. A hakikanin gaskiya ban san inda yake ba yanzu.
Hajiya Sadiya Isa na ɗaya daga cikin masu kare haƙƙin ɗan adam, ta bayyana mana yadda suka samu labarin wannan miji da ake zarginsa, ga irin ma bayanin da ta muna.
To a gaskiya an kira ni da safe ƙarfe 7 da wani abu cewa mu yi ƙoƙari mu zo, Allah ya yi ma wata mata rasuwa, amma sanadiyar mijinta ya kashe ta a nan Mahuta. Eh, matakin farko shine mu zo mu ɗauki gawan mu tafi asibiti, a je a gwada ta, a tabbatar da cewa kashe ta aka yi, sai kuma a bar ma hukuma su yi nasu aiki. Yanzu mun ɗau gawan saboda mun kira matan gwamnan jihar Kaduna, Hajiya Umu El Rufa'i, ta aiko da mota. Yanzu mun ɗauki gawan za mu tafi Barau Dikko Hospital insha Allah.
To duk ƙoƙarin da muka yi don jin ta bakin mijin da ake zarginsa da kashe wannan mata, sai dai fa mun neme shi mun rasa don koya gudu. Hakan ya sa muka je nan rundunar 'yan sandan jihar Kaduna. Mun samu mai magana da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Muhammad Jalige, ya bayyana cewa sun samu labari na wannan zargi da ake ma wannan magidanci da kashe matarsa. Sai dai ya bayyana cewa har yanzu ba su samu nasarar kama shi ba, amma suna nan suna bincike domin su ga cewa sun samu nasarar kama shi.
Lallai da sanyin safiyan yau mun samu labarin an samu gawan wata mata mai suna Hafsat Ibrahim a nan ƙauyen Mahuta da ke gurin Aisanta. An samu gawan ne da safe misalin ƙarfe 8:30 na safiyan yau, kuma muna zargin mijinta ne ya kashe ta. Saboda haka muna nan muna neman shi. A yanzu haka dai ba mu kama shi ba, muna nan muna neman shi don baya nan ya gudu. Muna nan muna neman shi, in Allah ya yarda in muka same shi za mu yi duk wani abu da ya kamata domin doka ta yi aiki a kan shi. An kai gawanta zuwa asibitin Barau Dikko, daga bisani an ba ma 'yan uwanta domin su je su mata sutura su binne ta. Eh, hakikanin gaskiya muna neman kyakkyawar gudumawa daga al'umma domin su tallafa mana wurin neman shi wannan wanda muke zargin ya aikata wannan laifi, don a kama shi ya zo ya fuskanci hukunci da ya dace da shi.
Ita dai wannan marigayiya da ake zargin mijinta ya kashe ta, sai mu ce Allah ya ji kanta kuma gafarta mata, da fatan cewa magidanta za su ci gaba da haƙuri da junansu, su gaucewa abubuwan da zai sa su aikata aikin da na sani. Ƙarshen ruwatan kenan, Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya.